Sai ya shafa, sannan ya sake haɗawa, ya sake karantawa, ya tofa, ya shafa, ya sake haɗawa, ya karanta, ya tofa, ya shafa. Ta ce wa zalika fi kulli laila, duk dare in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya bacci sai yayi wannan. Idan kana yin wannan, Allah zai tsare ka, ba wanda zai maka sammu ya kama ka, ba wani matsafi da zai jefo tsafi ya taba ka, ba wani boka da zai turo wani kulumboto ya shafe ka, ba wani wanda zai turo maka wani sharri ya shafe ka, ba wani bakin aljani da zai iya cutar da kai. Ka riƙe wannan kullum in za ka yi bacci, ka yi kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi. Hadisi ne hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi tsaron wato wani kayan abinci na zakatul fitr. Abu Huraira sai ya kukkulla ko ina, amma da safe in zo sai ya ga takun mutum, alamun an shiga an ɗiba. Abu Huraira ya ce da na ga abun yayi yawa, ya ce sai ne kwantan bona don na kama wanda yake wannan. Can da tsakar dare sai ga wani tsoho ya zo yana takawa sadab sadab zai shiga ya ɗiba. Ya ce nan take na damƙe shi, na ce sai na kai ka gaban Annabi. Tsoho ya taimaki magiya, yara nake da su ƙanana, ga matsaloli ga waye, don Allah ka sake ne, ba zan ƙara dawowa ba. Abu Hurairah ji tausayin sai ya sake shi. Da safe na zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ce ya ka kwashe da ya ka kare da fursunanka da ka kama jiya? Abu Hurairah ya san annabin Allah ne, Allah na iya turo mala'ika ya gaya masa. Ya ce ya Rasulullah, ka je da muke da shi, amma ya mu alƙawari ba zai ƙara dawowa ba. Annabi ya ce zai ƙara dawowa. Abu Hurairah ya ce Annabi na cewa zai ƙara dawowa, na san zai dawo, sai na je na ƙara yin kwantan bauna. Can ko sai ga ya ce na sake kama shi, ya ƙara lallashi na, ya alƙawarin ba zai dawo ba, na sake shi. Da na je na gaya wa Annabi, Annabi ya ce zai ƙara dawowa. Ya ce na zo na ƙara yin kwantan bauna, yana zuwa na sake kama shi. A wannan karon na ce la'arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka gaban Annabi yau. Ya ce to dakata, yanzu ba roƙon ka kawai zan yi ba, za mu daidaita ne, ka sake ni in tafi, ni kuma zan koya maka wata addu'a wacce in ka yi ta yayin da za ka kwanta kai bacci, Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka har gari ya waye, kuma shedan bai isa zo kusa da kai ba. Abu Hurairah ce da na ji wannan magana sai na ji akwai fa'ida a ciki. Na ce koya mun. Ya ce to kullum in za ka kwanta kai bacci ka karanta ayatul kursi. Abu Hurairah ya sake shi. Da safe na zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ya ka kwashe da fursunanka da ka kama jiya? Ya ce ya Rasulullah, ya koya mun wata addu'a ce, ya ce idan na yi Allah zai sa mala'iku su yi gadi na, kuma shedan ba zai matso kusa da ni ba har gari ya waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wace addu'a ya koya maka? Ya ce ayatul kursi. Annabi ya ce ka san da wa kake ta fafatawa? Abu Hurairah ya ce a'a. Ya ce shedan ne. To kaga nan guda ya tunanin zai zo Abu Hurairah, in shedan ne ke ne yau da sai ƙarya masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laqad sadaqaka wa innahu lakazub. Duk da cewa shedan makareci ne, amma wannan magana da ya gaya maka gaskiya ce. Idan ka zo za ka kwanta kai bacci, in ka karanta ayatul kursi, Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka har gari ya waye. Kenan wannan abin da yake nunawa, kullum kamin ka kwanta kai bacci karanta ayatul kursi in kana so kai maganin abokan gaba da makiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa ayoyi biyu a ƙarshen suratul Baqara, man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta su a cikin dare sun isar masa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ayoyi ne waɗannan guda biyu: amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wayannan ayoyin guda biyu in ka zo za ka kwanta kai bacci, in ka karanta su sha bacci lahiya, sun ishe ka. Wasu malamai suka ce sun isa su baka kariya har gari ya waye. Wasu malamai suka ce in baka samu daman tashi kai yan nafila da qiyamul layl da dare ma, in dai ka karanta su dai akwai wata lada da ka samu. Suna ba bawa tsaro yayin da bawa zai kwanta ya bacci. Yana daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, in kana so ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu security, ba abin da zai cutar da kai. Kullum da safe in ka tashi Cikin zikirorinka da safe ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ka karanta wannan sau uku da safe, uku da yamma. Allah zai baka tsaro, ba mai iya cutar da kai. Idan kai sallah asuba, ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya, qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, qul a'udhu birabbin nas kafa uku. In kai sallah magariba, ayatul kursi kafa ɗaya, qul huwallahu uku.